Mawaƙi Hamisu Breaker ya fito domin kare kansa bisa zargin da ake yi masa na hurewa matar aure kunni, ta ƙi zaman gidan aure ta koma harkar fim. Ku biyo mu sannan a hankali domin jin abin da shi kanshi mawaƙin Hamisu S. Yusuf Breaker ya faɗi game da masu yi masa zargin na cewa ya hurewa matar aure kunni ta ƙi zaman aure ta koma harkar fim. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Idan mai sauraro bai manta ba, mun kawo muku wani zargi da wani fitaccen mawaƙi wanda aka fi sani da Ali Layyo da yake yi wa mawaƙi Hamisu S. Yusuf Breaker kan cewa shine ya hure wa matar abokinsa kunni ta ƙi zaman aure ta koma harkar fim. Kamar yadda jaridar Rariya ta ruwaito cewa sun yi ta yin bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun zanta da mawaƙi Hamisu S. Yusuf, sai dai abin ya citira, kuma sun sanar da cewa sun tura masa saƙon karta kwana, amma bai mai da martani ba. To a yau mawaƙi Hamisu S. Yusuf wanda aka fi sani da Breaker ya fito domin kare kansa, ga kuma abin da mawaƙin yake cewa. Ƙazafin da ake yi min na mu'amala da matar aure, na ɗauke shi a matsayin jarabta daga Allah, cewan Hamisu S. Yusuf Breaker. Shahararren mawaƙin fina-finan Hausa Hamisu Sa'idu Yusuf wanda aka fi sani da Hamisu Breaker ya bayyana cewa batun da ake danganta shi da shi na cewa ya yaudari matar aure zuwa masana'antar fina-finan Hausa, ya ɗauki lamarin a matsayin ƙazafi kuma ya jarabta daga Ubangiji, kuma yana fatan Allah ya sa ya ci wannan jarabawar. Idan ba a manta ba, a makon da ya gabata wani mawaƙi mai suna Ali Layyo mai waƙa ya zargi Hamisu Breaker da laifin yaudaro matar wani abokinsa mawaƙi Adam Fasaha zuwa cikin harkar fim. An yi zargin cewa tun kafin jarumar mai suna Momee Gombe ta fito daga gidan mijinta mawaƙi Hamisu Breaker yake hure mata kunni, wanda kuma bayan fitowarta ɗin ne aka soma ganin yana saka ta a bidiyoyin waƙoƙinsa, wanda hakan ya sa aka sake tabbatar da zargin da ake yi masa. Sai dai a yayin da Breaker ya zanta da Rariya ya bayyana cewa wallahi zargin da ake yi masa babu madogara bare tushe, ƙazafi ne kawai, don kawai an ga na soma samun ɗaukaka shine ake so a ɓata min suna. Breaker ya ƙara da cewa lokacin da aka saki Maryam ɗin ya fi shekara bai yi ido huɗu da ita ba. A nan babu abin da za mu ce sai Allah shi kyauta ya kuma kiyaye na gaba. Alhamdulillahi, a nan muka kawo ƙarshen labarin namu. Kar ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙaraura domin a sanar da ku da zarar mun ɗora sabon.